Wata sabuwa, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce hare-haren da 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa ke kaiwa a jihar a baya-bayan nan na barazana ga sha'anin ilimi. Gwamnan ya ce saɓanin wasu jihohin arewacin da ke fama da matsalar tsaro, waɗanda ya sa suka rufe makarantunsu saboda fargabar hare-hare, jihar Kaduna ba za ta taɓa rufe nata makarantun ba. Har yanzu 'yan bindiga ba su sako aƙalla ɗalibai 39 na wata kwaleji da kuma malaman wata makarantar firamare uku da suka sace a baya-bayan nan. Bayan wani babban taron masu ruwa da tsaki a kan tsaro a jihar Kaduna a jiya, Gwamna Nasiru El-Rufa'i ya shaidawa abokin aikinmu Yusuf Tijjani cewa gwamnatin jihar na kan bakanta na cewa ba za ta yi sulhu ko ta riƙa biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah ya zaunar da yankinmu na arewa da ma ƙasa baki ɗaya lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.